بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, ya yi daidai da 29 ga watan Jimada Ula, hijira fiyayya halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wadda ya daidai da 20 ga watan 11 miladiya 2025. Muna karatu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Rijalus Sunna, wadda ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma muna nan a cikin Kitabul Mawaqitis Sala, a cikin Kitabus Sala. Yau za mu tashi kan hadisi na 56 zuwa da biyar, wadda malam ya kawo hadisin Ali bin Abi Talib, yake cewa: wa an Ali radiyallahu anhu qala anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala yawm al-Khandaq habasuna an salati al-wusta, wa fi riwaya wa hiya وللبخاري وهي ولهما صلاة العصر وحتى غابت الشمس، ملأ الله قبورهم وبيوتهم أو أجوافه النار. وللمسلم في رواية: ثم صلاها بين الإشاءين، بين المغرب والعشاء. وللمسلم من حديث أبي مسعود رضي الله عنه: حبس المشركون رسول الله عن صلاة العصر حتى اهتمرت الشمس أو أصفرت. Wannan hadisi haka ya zo daga Ali ibn Abi Talib, mun karanta shi, muka ce za mu yi sharhinsa daga baya. Ya zo daga Ali ɗan Abi Talib yake cewa manzo Allah duka su tabbata a gare shi, ranar yaƙin Handak mushrikai sun tare manzon Allah ya sha'afa bai yi sallar la'asar ba. Akwai ruwayar da ta zo, Umar ɗan Khattab ya zo yake cewa me manzon Allah, Allah ya la'anci kafiran Qurayshawa, sun mantar da ni ban yi sallar la'asar ba, ban ma yi sallar la'asar ba har rana ta kusan faɗuwa. Sai manzo Allah ce ni din ma ban sallace ta ba. Manzo Allah ya faɗi wannan magana. Sai suka zo suka yi sallar a wannan lokacin. Manzo Allah yake cewa me sun tare mu ba mu yi sallar la'asar ba. Ruwayar Bukhari ta ce wa hiya as-salatul asr, ita ne sallar la'asar, har lokacin da rana ta faɗi. Manzo Allah ya ce Allah ya cika kabarurrukan su da cikan da cikunansu da wutar jahannama. Ruwayar Imam Muslim ya ce me sai manzo Allah ya sallace ta bainal isha'aini wal maghrib, yayi da ya sallaci iman garib al-asr, sai aka yi mangariba kuma aka yi isha'i a lokacin aka yi su, saboda mai an riga an tare su ba su samu suka yi ta ba. Ruwayan Abdullahi dan Mas'ud yake cewa mushrikai sun tare manzon Allah bai yi sallar la'asar ba har he da lokacin da rana ta yi ja za ta faɗi, hatta yi fatsi nan za ta faɗi tukunna manzon Allah ya tuna ma bai sallar ba, saboda an shagala da abubuwan da yake ciki da sauransu. Sai muka ce to akwai abubuwa daban-daban a cikin wannan hadisin. Malam ya ɗan yi dogon bayani a kai abin da ya shafi wannan. Malam ya ce faqad zakara al-musannif rahimahullahu ta'ala hadha al-hadith, hadith Amir al-mu'minin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa arda. Ya kawo wannan hadisi na Ali dan Abi Talib, idan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa manzo Allah duka su tabbata a gare shi yayi magana akai wallazi ishtamala ala qawli nabi sallama hina habasa al-mushrikuna an salati al-asr yawm al-khandaq, wanda hadisin ya tattara maganganu ne da manzo Allah duka su tabbata a gare shi yayi magana akan abin da ya shafi mutane mushrikai da suka tare shi bai samu yayi sallar la'asar ba a ranar da aka yi yaƙin Khandaq. Wannan na gwada mana cewa yana daga cikin abubuwan da manzo Allah bai samu yayi wannan sallar ba har wannan lokaci. هذا الحديث اشتمل على بيان أهمية وقت الصلاة عموما ووقت العصر ووقت الصلاة العصر خصوصا. Wannan hadisi na tabbatar mana da cewa mahimmancin yin sallar la'asar akan lokaci da kuma lokutan salloli.
اشتمل على بيان أهمية وقت الصلاة عموما وخصوصا الأثر، وذلك لأن النبي صلى الله عليه وسلم وصف في هذه الروايات الصحيحة بأنها الصلاة الوسطى. من ذا الله ياتي متمي صلاة الوسطى، فناسب أن يتن المصنف رحمه الله بذكر هذا الحديث في هذا الموضوع، أعني باب المواقيت. يا كاوش ne a cikin me lokutan babul mawaqit, dan me ke gwada ma cewa manzo Allah buka su tabbata a gare shi yayi bayani akan abin da ya shafi wannan lokacin da ke gwada ma mahimmancin yin sallah a akan lokaci. Shine abin da yasa wannan hadisin. Qala alaihi salatu wassalam yawm al-khandaq, ay yawm al-khandaq, al-murad bihi yawm ghazwat al-khandaq, ranan da aka yi yaƙin Khandaq, wanda ake ce mata yaƙin gololo ko kuma yaƙin Ahzab. Wal arabu taqulu yawm khadha wa in kanat ishtamala al-ghazwati ala ayyamin adida. Laraba sukan ce ranan yaƙi kaza, ko da yaƙin ya ɗauki kwanaki ana yi, sukan faɗi wannan magana. Sukan ko da an yi sati ana yi ko sama da sati, za su ce mai ranan kaza, su suna irga wannan abun, suna iya faɗan wannan abubuwa da yake ciki da sauransu. Fa yusammunaha bi yawmin, sai su ce mata yawmil khandaq huwa yawmil Ahzab, wadda rana ne akan ce mata ranan yaƙin Ahzab, wadda rana ne da aka yi yaƙi da me manzala buka su tabbata a gare shi, aka fada cikin abubuwan da yake cikin tsoro da sauran abubuwan da yake ciki. Wa yawmil khandaq huwa yawmul imtihan wal ibtila, rana ne na me na jarabawa da kuma me da bala'i da Allah ya jarabi bayi a ciki. Ibtalahu Allah fihi nabiyihi, Allah ya jarabi annabi manzon Allah burka su tabbata gare shi da sahabbansa. Wabtalahu fihi ibadul mu'minin, kuma ya jarabi bayinsa mu'minai. Faraqabat al-absar wa balagat al-qulub al-hanajira, kuma me zuciya ta shiga cikin tsananin tsoro, ido yayi ja, an shiga cikin kunci, saboda ana ji ana ganin me rayuwa za ta iya karewa a wannan lokacin. Duk wannan an shiga da sauransu. Wa asbaha almu'minu fi kharbin azim, mu'minai suka wayi gari cikin wani irin mummunan abu. Wa khataba jasimahu wa ijtahada ila Allah azza wa jalla wa asqana bi basarahu wa ta'dibihi hatta a'adhana Allah dinahu wa a'ala kalimatihi. Sannan sun riga sun miƙa wuya, sun tabbatar da cewa lallai fa akwai ƙalubale, amma Allah subhanahu ta'ala sai da me ya ɗaukaka kalmarsa kuma ya ba su nasara, kuma ya ɗaukaka kalmar la ilaha illallah akan abin da yake me wanda yake ba ita ba. Wa kataba al'ada waqtu hadha al-ghazwa fi shahr Shawwal min sanati al-khamsa, kuma wannan abin ya faru ne a watan Shawwal a shekara na 5 bayan hijirar manzo Allah, kamar tarahu Ibn Ishaq, kamar inda babban malamin tarihin nan Ibn Ishaq ya zabi wannan magana, wa ghairihi min ahli siyar, da sauran malaman sira. Wa sammaitu bil khandaq li'anna nabi sallama tamilu alayhi al-kuffar wa da'at al-quraish al-arab bintahatahum, wa kadhalika da'at al-ghatafan faja'u ila al-madina liqital an-nabi sallama. Saboda aka ce mata yaƙin Khandaq, saboda manzo Allah larabawan Quraysha duka sun riga me sun yi ijma'i sun taho dukansu, sannan sun kira wanda suke me ba ma su ba, hal mutanen Ghatafan su ma suna daga cikin wanda suka zo wannan yaƙi dan a yaƙi manzon Allah a gama da shi. Fi nahwa min 20 alfan, aƙalla sun kai mutum 20,000 suka zo suka riski ne suka tunkari manzon Allah a garin Madina. Maqatalan wasu sahaban da Nabi sallallahu fi qillatin min adadi, lokacin sahabbai ba su da yawa, ‘yan kaɗan ne su. Fastashara Nabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya nemi shawarin sahabbai ya za a buga wannan yaƙi. فقال له سلمان الفارسي، سلمان الفارسي يتمي رضي الله، يا رسول الله إنا كنا إذا خافنا الأذو كندقنا فاستحسن النبي صلى الله عليه وسلم رأيه. Yace mu in mun ji tsoron abokan gaba, muna ganin za su iya gama da mu, to sai mu tona rami inda za su shigo. In muka tona rami inda za su shigo, ramin nan kuma ba ɗan ƙarami ba, za a tona rami ne da ya fi tsayin mutum a ƙasa, kuma za a yi shi da faɗi, aƙalla in dabba ta zo ba za ta iya tsallakawa ba, in mutum ya zo ba zai iya ja da baya ya zo da gudu ya tsallaka ba, sannan kuma in ya shiga ciki kamun ya fito akwai wanda za su iya gamawa da shi a cikin rami. Wannan abin manzo Allah ne fara yin me a yankin Larabawa, kuma bayan dama me wayancan su suna yi, abin da ya shafi Farisawa suna yi, wannan abu ne da su suna yi sun saba, tunda kaga Salman ai ya zo da wannan abubuwan da ya sauransu da komai. To amma yana daga cikin kaga me abu ne da aka yi ko da a nan Najeriya kaga an yi wannan amfani da wannan dabara.
Akwai wajajen da a Maiduguri an tona ramuka ne mai saboda ana ganin in Boko Haram sun shigo, mota ba za ta ba su damar su tsallaka ramin ba, ba za su iya shiga su tsallake ramin ba, ba za su iya, mota ba za ta tsallaka ba. Sannan kuma akwai wanda suke tsare mutane a cikin rami. To wannan zai ba su dama mai an tara al'umma mai ba za a iya tsallakowa a same su ba, mota ba za ta iya tsallakawa ba, sannan kuma mai ba dabban da za ta iya tsallakawa, barantana a ce za a zo mai a kawo mutane hari da sauransu. Duk ana amfani da wannan abubuwan da yake ciki. To yi aka yi amfani da wannan, kuma manzo Allah ya zaɓi wannan abu. Wa akadha al asbab, manzo Allah ya ɗauki mai hanyar abin da ya shafi ayi. Fa kan daqal hawla al Madinati wa hammara min ma ashabihi. Sannan manzo Allah aka zo aka tona rami, shi da sahabbansa suka taru dan a tona wannan rami. Rami ne da aka tona shi aƙalla an kai kwana da kwanaki ana wannan tonon rami, abin da yake ciki. Waja al mushrikuna wajtama'u min kulli hadabin wa thabbin wa rama annabi sallallahu alaihi wa ashabu biqaus wahidatan wa balaga al-amru ma balaga min ash-shidda. Manzo Allah ya su tabbata a gare shi sun fada cikin tsanani. To ana zanna a gida, ba a fita neman abinci, ba komai. To dole ne akwai ƙalubale, abinda za a ci ma fitina ne, ga abubuwan da ake ciki, kuma ga abokan gaba kuma sun riga sun danno, sun iso, sun zo kawai me ya da su gama da mutane ne kawai. Abinda suka yi lissafi kenan, su dan inda za su gama da mutane ne kawai. To an shiga ciki, kama qala Allah ta'ala, Allah yake cewa me? Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghat al-absar wa balagat al-qulub al-hanajir wa tadhunnuna billahi zununa hunalika butiliya al-mu'minina wa zulzilu zilzalan shadida. Kaga me Allah ya faɗi wannan magana, laysat bil ha'i, walakin Allah subhanahu wa ta'ala arada an yara nabiyahu sallallahu wa yara ashabahu latifa wa rahmatihi kama yurabbi azza wa jalla wa quwwatihi wa jari'i. Fakafa Allahu al-mu'minina fa arsala ar-riha hatiya wa la tabqa wa la tadhar hatta akfahu qadri wa nada munadi ar-rahil ar-rahil. Kaga me an riga an zo, Allah ya jarabi sahabban ne kawai. Daga baya sai Allah ya kawo iska ta zo ta yi kace-kace da su, suka rasa yadda za su yi. Iskar ga sanyi, duk girman mutum sai ta ɗaga shi ta jefar da shi gefe. Ga sanyi, iskar ta dame su bayan da suka iya da ita. Kuma su sahabbai kuma suna ciki, babu ba wannan sanyin, suna gefe. To dole su ne me kowa ya ce kawai a ɗabi kaya a tafi a koma. Sai aka fasa yaƙin kawai, ko suka watsa, ba yi wannan yaƙin ba. Shine Allah ce wa kafa Allahu al-mu'mina al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah ya mai ya isar wa mu'minai wannan yaƙin. Allah ya kasance alƙawi, mai ƙarfi ne, kuma al'azizu, mabuwayi ne. Allah in ya ga dama rana ɗaya zai gama da su duka, amma Allah ya bari ne dan me? A jaribin mu'minai, a ga yaya imanin su yake. To wannan na daga cikin abin da aka faɗa. Hadha al-yawm ishtadda fihi ala ashabin nabi sallama, an yi tsanani wa sahabbai. Fa kanu ma'a wujudi hadha al-khandaq la yastati'u al-jaysha an yataqaddama, wa kana hadha al-khandaq fi jihati ash-shimali ila ash-sharqi wal gharbi. An yi shi ne ta gefen hannun dama da hagu na garin Madina. Yani yanharifuna ila ash-sharqi wal gharb, ana tona rami ko ina, kowa an yanka masa inda zai iya tonewa, kowa ya je ya tone iya abin da zai yi. Lakin ya hatamalu ala shimali fil mawqif al ma'ruf fi jihati as-sala, farataba an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu ala jabalin sala'ahu, wa kana al-mushrikuna la yastati'una al-taqdim li'anna an-nabi sallallahu min lataf Allah azza wa jalla an ja'alahu mawatin min jami' al-jihat. Allah ya tare mi sahabbai, ya tare musu garin Madina, ba inda suka iya, ba za su iya komai ba. Allah ya riga mi ya tare wa al'umma wannan fitinar ta kare, kuma me ba a kare ba a iya cin nasara ba a kansu da sauransu. To wannan dai a ɗan taƙaice abin da ke da alaƙa da wannan. Allah ya jarabi mumunai jarabawan da me ya wuce inda ake tunani akai, amma sun yi haƙuri kuma sun ci nasara. Allah subhanahu ta'ala me ya ba su nasara akan wani abubuwan da yake ciki. Saboda haka manzo Allah su tabbata gare shi ya zo aka kiyaye abubuwan da ke ciki. Fa akaran nabi sallallahu alaihi wasallam salatul asri, sannan manzo Allah saboda dai wannan me ya jinkirta sallah. Walidhalika lamma akhbarahu alayhi salatu wasalam ma sallaha illa bayna al-maghrib wal isha. Saboda haka manzo Allah bai sallah ba sai tsakanin magriba da isha tukunne yi. Fadalla ala hadha al-i'tibar hadha al-asl kama dhakarna, wa mimman yu'akkidu anna man kafa ala nafsihi mauti wa qad asbahat maqsuban wa indahu maitatan jaza lahu an yu'khala min al-mait. Sannan yana daga cikin abin da me in ya an shiga cikin bala'i da masifa, mutum yana cikin tsananin da zai iya mutuwa in bai ci komi ba, sai mutu ya macaccen abu, to ya halatta ya ci abu macacce.
Saboda kaga wannan tsananin ne yasa me aka jinkirta sallan, ba a yi ta akan lokaci ba. To wannan ma kaga me, wannan bara a kama su da laifi ba. Walakin Allah asqata al-haqqu lahu ihya'an lin-nafsi. Kaga me, Allah ya kawar da me, hakki ne nasa cewan abauta masa shi kare, hakki ne nashi a ci abin da yake ya halatta. To amma saboda me, ana ganin kar ka mutu, sai Allah me ya kawar da hakkinsa, kai kuma hakkinka sai me, sai ka ci dan ka me, dan ka rayu. Fadalla ala si'ati shari'ati wa ala simahatiha. Wannan ke gwada shari'a tana da sauƙi, shari'ar musulunci tana da me, ba abu ne mai tsanani ba. Wa fi ahkam hadha al-hukm a'ani ta'kilu nabi sallallahu alaihi wasallam li salati al-asr. Wannan daga cikin gaban Allah me ya jinkita sallar asar an waqtiha, abin da yake lokacin ta, nasikan bis salati al-kawfi. Fa kana al-hukmu fi al-awwal al-islam annahu yajuzu at-ta'khiru lid-darurati bidalil fi'lihi. Kaga me, a farkon shari'a ana ganin me ya halatta mutum idan jinkirta, saboda me, ana ganin gwargwadon aikin da zai daga baya me sai ya zo ya sake sallar abin da yake ciki. Falamma nasaka zalika al-hukmu shar'an lis-salati ala sifati al-maqsus yatamakkanu fiha al-insanu min ada'i al-haqqi llahi wa daf'i ad-darur ala nafsihi. Saboda daga nan kuma aka zo shikenan aka mai da haƙƙi na Allah dole ne a dinga saukewa akan lokaci. Sannan aka zo aka sa sallar tsoro da sauran abin da yake ciki. Zalika bi salatil qital, da kuma sallar da ake a filin yaƙi da sallar da ake na tsoro. Fa yanqasimul Imamu aw qa'idatan jayshi ila ta'ifatin, sai a raba mayaka kashi biyu, wanda za mu zo mu ji a gaba ya za a yi sallan tsoro, ya za a yi sallah a filin yaƙi da sauran abin da yake ciki da sauransu. Wa takunu ihda ta'ifatayn yanqasimuna ila sifatin fa yusalli bihim jami'an wa ma'ahu aslahatuhum, fa idha khabbara lilruku'i kabbara ma'ahu as-saff al-awwal. In an zo ana sallan tsoro, in an yi sahu huɗu misali, lokacin da liman ya ce Allahu akbar ya tafi ruku'u, to sahun gaba sai su tafi ruku'u tare da shi, sahun baya kuma suna nan a tsaye, ba za su yi ruku'u ba. In liman ya ce sami Allahu liman hamida, sai ya tafi mai lokacin da ya ce sami Allahu fa yusalli bihim wa ma'a umi, su he su tanna a tsaya a ruku. Fa idza qabbala ruku'i kabbara ma'ahu as-saff al-awwal, thumma rafa, thumma sajada ma'ahu, wa yabqa as-saff ath-thani. So na biyu kuma sai tsaya suna tsaye qa'iman. Thumma idza rafa'a ila rukun ath-thaniya, in ya zo rukuni na biyu, ba da yi sallah ba an yi raka'a ɗaya da su ba, yanzu su wannan da su yi raka'a ɗaya, an shiga sallan duka sahu tare. To wannan sahu da suka shiga duka tare, in an yi ruku'u na farko, ruku'un farko da za a yi, liman da ya yi, sahun gaba sai su yi mai sahu na biyu, misali na farko dan ɗaya da na biyu, sai su yi ruku'u tare da liman har su je su yi sujada, sun yi raka'a ɗaya da liman ba. To shikenan, in sun taso, in liman ya sake karatun sallah, in ya tafi ruku'u na biyu, ba zai raka na biyu ba, to sai ya zama su kuma sahun baya sai su yi ruku'u tare da liman, sun yi raka'a ɗaya da shi, ba sun yi raka'a ɗaya da shi ba yanzu. Wayancan suna da sauran raka'a ɗaya, su wannan na baya fa su ma sun yi raka'a ɗaya, suna da sauran raka'a ɗaya. To shi liman yanzu sallarsa ta cika raka'a biyunsa, sai ya sallama, sai ya sallama. In yayi sallama, su kuma na gaba sai su me, sai su yi ruku'u, sai su kaye su karatu, su yi ruku'u, sai su je mai su yi sujada, sai su dawo, sai su yi sallama. Na baya kuma me, su ma kuma sai su cika sallar su, sai su yi sallama, shikenan. Kun fahimci abin inda yake surar take? Wanda in mun zo magana akan salatul khawfi za mu yi dogon bayani akai. Duk wannan na gwada daga baya bayan wannan aka baka sa sahun farko, su sun yi ruku'un farko da liman, sun yi raka'a ɗaya da liman, sai su me, sai su tsaya a tsaye. Sahun baya dama ai ba su ko raka'a ɗaya da liman ba, shi kuma liman na da raka'a ɗaya. To liman sai ya sake tafiya raka'a na biyunsa, to sahun baya su ne za su yi raka'a na biyu da shi. Shi ba sallarsa ta cika ba, in ana mai tunda salatin sallar da za a yi raka'a biyu ne, to sai liman ya yi sallama. Dukkan su kowanne na da sauran me, raka'a ɗaya. To sahun gaba da suka fara sai su yi raka'a ɗaya ɗayan su, sai su yi sallama. Sai raka'a na biyu na baya sai su me, su ma sai su yi nasu, sai su yi sallama. To kaga me, duk yi babu inda abokan gaba za su iya cin musu, abokan gaba ba za su cin musu ba. Kun fahimci abin? To shine abin da dama ake dubawa, saboda in abokan gaba sun zo, wayannan na gaban za su tare, in ma na bayan ne ma za su tare. Shine abin da ake lissafi. In ta kama kuma babu lokacin da za a yi wannan sallar da komai kuma, to sai a yi sallan ana yaƙin kawai, ana yaƙin ana sallah. Yanzu kana karatun Fatiha ne, Ka gama kana me? Kana ruku'u ne. Yanzu tasbihin ruku'u zaka yi, tasbihin sujada zaka yi, duka a tsaye ana yin ta. Ana yaƙi ana yi, ana kai farmaki ana yi. Duk wannan musulunci wai bai bar ma sallah ba, kar ka yi ta ba, kar ka yi mi, kar ka tsaya ba ka yi ta, saboda mahimmancin ta. Wannan na gwada mana sallah tana da daraja, tana da girma sosai. To wannan haka shine malam ya ce abin da yake tafiya. والذين سقى الصلاة الكوب والثابتة في الصحيحين من حديث صالح بن قوات رضي الله عنه قال: وكذلك أيضا في الحديث لما أكبر النبي صلى الله عليه وسلم صلاة صلاها العصر الأول ثم أتبعه بالمغرب ثم أتبعه بالعشاء. Kaga ya zo mi manzala da ya sallar la'asar, sai biyo ya mangarba, sai biyo ya isha'i. Fa akadha al ulama min hadha al hadith dalilun ala anna al fawaiti yajibu tartibuha. Sai malamai suka ce to a nan in sallah ta kubuce ma baka yi ba, to wajibi ne ka yi tartibinta. Baka yi sallar la'asar ba, sai mangariba ta same ka da isha'i, ne akwai a kanka? Sai ka yi mangariba farko, sai ka yi isha'i, sai ka yi azahar a la'asar ɗinka, sai ka yi isha'i, ka yi mangariba, sai ka yi isha'i. To wannan shine abin da yake akwai. Amma ka manta ne, sai da kai sallar mangariba ya ka tuna cewa ba kai fi sallar la'asar ba ma ba ashe. To an mantuwa kai, me yake akwai a kanka? Sai ka tashi kawai kai sallar la'asar ɗinka. Malaman Malikiya suka ce a za ka yi la'asar, kuma bayan ka yi la'asar za ka sake yin biyan mangariba. Amma mu abin da nake gani, abin da manzo Allah ya faɗa me, man nasiya salata falyusalliha idza zakaraha. Malamai suka ce to falyusalliha idza zakaraha, to duk lokacin da ya tana ta kawai zai yi wannan sallar ce kadai. Wasu malamai suna tafiya haka. Wasu suka ce a'a, zai yi su tartibi ne akai, in dai bata wuce ƙwaya ɗaya biyu ne ta wuce masa ba, in dai bata wuce ƙwaya ɗaya ba, to zai yi tartibi, zai sake yin la'asar yayi mangarba. Wasu suka ce a'a, zai yi la'asar ɗinsa ne kadai. Saɓani ne daban, duk wanda mutum yayi bai da matsala a ciki. To ƙarƙashin wannan suka ce me, wajibi ne a yi tartibi. Wa anna man fatahu aksara min salatin, wanda sallah ɗaya sama da sallah ɗaya ta wuce shi, yajibu alaihi idza jaa li qada'iha an yatabaddara bil an yabtabada bil awwal thumma yattabi'uha bil ma ba'daha min as-salawat. Suka ce in sallah ta kubuce masa ko saboda ɗaya, to in ya zo zai biya ƙwaya ɗaya farkon ne, sai ya biyo sauran da baya, hatta walau kashiya khurujul waqti, ko da ya ji tsoron fitar lokaci al-akhira na ƙarshe. Falau anna insanan nama an salatil fajr, wani ne ya baccin sallan asubahi, fa azzana al mu'adhdhin fa adrakahu an-nawm, mai kiran sallah ya kira sallah sai bacci ya ɗauke shi, wa nama walan yash'ur illa wa qad istayqadha fi akhir waqti az-zuhri, bai tashi ba sai da lokacin azhar za ta kare, bai yi asuba ba. Me yake akwai a kansa? To malamai suka ce me, bi haisu law qama yusalli al-fajr awwalan, in zai tashi ya sallan azhar farko, karaja waqti az-zuhri, lokacin azhar zai fita, fa innahu yusalli al-fajr awwalan summa yatba'uha ba'da salat ba'da zalika. Abin da yake akwai, zai sallan azhar ne tukun, sai ya biyo yayi sallar azhar da take ciki, zai asuba ya biyo azhar. Li'anna tartibu ba'da al-fawaiti mu'tabara, saboda me, ana yin ta ne a jere, shi ake buƙata. Wa dalilu zalika qawlu la ta'ala alayhi inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban manquta, faja'ala Allahu as-salata mawaqit, Allah ya sa sallah akan lokuta ne. Wal itiqan huwa at-tahdid, lokaci shine mai jerawa. Qala al-ulama ma'anahu ay la yusalli salat al-bidaya hatta yusalli ma qablaha, bare sallar da take gaba mai har sai yayi sallan wanda take kamun ita. Faqalu yajibu alaihi tartibu fil fawati, suka ce to wajibi ne yayi tartibi in sallah ta kubuce masa. Wa akada hadha alhadith Hudhayfa bin Yaman, suka ce hadithun Hudhayfa fi qissati nawmihi, baccin da yayi alaihi salatu wassalam an salatul fajr, manzo Allah wata rana yayi sallah, bai sallan asuba ba, yayi bacci. Fa annabi sallallahu alaihi wasallam nama al salatul fajr wastaiqadha ba'da tulu'il shamsi, bayan rana ta fito manzo Allah ya tashi, ibtada wa sallaha ragabatin al-fajr, sannan yayi da raka'atan al-fajr tukunna sai sallan asubahi. Summa atba'u ba'da salati al-fajr, bi sallan fa idza waqa'a at-tartibu bayna al-ratibi wa bayna al-fara'id, in ta kubuce masa mai da tartibi da farilla, fa min babi aula an yakuna tartibu mu'tabara bayna al-fara'id wal fara'id. Suka ce to in dai har manzon Allah ya yi me, ya jera sallar nafila da yake yi har sai da ya jira yayi abin da ya shafi sallar laka'atan alfajri tukunne zo yi asuba, suka ce to min babu aula in ma wajibi ne lalle yayi ƙoƙari ya jera su a jere abin da yake ciki. Suka faɗi wannan magana da yake ciki. Malai ce Awal an yakuna tartibu mutabara li akil nasaka hadha al-hukm. Malamai suka ce wannan hukunci an yi naskin shi kama zakara bi babi salatul khawfi, kamar yadda zuwa sallan salatul tsoro. Qala al ulama law ishtadda al qital wa lan yastati al qa'id an yusalli bin nas, inda yaki zai yi yawa wadda ba za a samu daman da za a yi sallah wa mutane ba, wa yanqasimu ala sifati allati zakarna, fa ami arabu da inda muke inda abin da muka faɗa baya, fa innal muslimi yusalli ala halatin, zai sallah inda yake, walau kana yadribu bisilahi al ko da yana sara yana kai kawo, zai sallan a inda yake ciki. Wa hiya mas'alatu allati tusammiha mas'alatu al-masafa, shine ake ce mata. Fa shara'a Allahu lil muslimin idza ishtadda alayhi qital wa yastati an yusalli fala yastati ruku' wala sujudi. Aka ce in tsanani yayi bara a samu ayi ruku'u da sujada ba, annahu yuqatilu adu wa ma dhalika yaqulu adhkuru salawati wa la yalzimu ruku'u wala sujudi, duk da haka ba zai iya ruku'u da sujada ba. Wa hadha min latifillahi bi abdihi, yana daga cikin tausayi da Ubangiji ya bayan sa sai sallan a inda yake. Wa zalika qala al ulama min al mazaharat ar rahmati fi shari'ati al islam, abin da yake bayyane a shari'ar musulunci, as-salatu ala halil musabiq, shine abin da yake ciki. Wa qad ashara ilayhi bi qawli fa in kiftum farijalan aw rukbana, in kun ji tsoro kuna tsaye kuna tafiya da kafa ko kuma kuna mai abin hawa. Qala al ulama idza kana as-salatu fi halil musafir yaqtasiru fihi ila azkar fa yaqra'u al-fatiha thumma yaqulu Allahu akbar, sai karanta fatiha mai ce in ya gama ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, wala yarka'u wala yasjudu, wa innama yaqtasiru ala al-aqwali, zai damu ne a maganganu ne kawai sallah za ta bambanta. Yanzu na ruku'u ne, yanzu na sujada ne, a maganganu ne kawai zai ciki. Idza kafa law kana raka'a aw sajada annahu yuqtal, in yaji tsoro in an yayi ruku'u ko ya sujada za a kashe shi, to hey kawai a aikace kawai a magana ne. Wa hadha kama zakara, kamar da malamai suka faɗa, tasirin fillahi azza wa jalla wa latafihi, wannan tausayi ne da Ubangiji ya bayi. Hadha salati ala qawiyaha wa buyutiha naran, manzo Allah bi tabbata a gare shi yake cewa me wata rana yake cewa me mala Allah, ai hadisin yake cewa mala Allah quburahum wa buyutahum nara kama shagaluna an salatul wusta salatul asri, ay mala Allah quburahum wa buyutahum fihi dalilun ala masail. Mas'ala na farko, mashru'iyyatu du'a'i alal kafir, ya halatta ay addu'a makafirai a dunkule. Bara ce kafiri wani a dinga la'antar sa kararraba. Misali za a iya la'antar kafirci da kafirai, amma ba za a ce masa shi dan wuta ba ne sai in ya mutu akan kafirci. Baya daga cikin aqidatu Ahlus sunna wal jama'a, in mutum ya mutu a musulunci a ce dan wuta ne shi, ba aqidan Ahlus sunna ba. Baya daga ciki. Sai dai me duk sabon mai sabo in dai ba wai tabbas ya kafirta ba, to ba za a ce dan wuta ba ne shi. Saboda me? Yana da wani abin da ake gani rahamar Ubangiji tsakanin bawa da Ubangiji ba a shiga. Shi yasa na daga cikin wautar da na gani abin da wannan Abul Fatah yayi, bayan duk Ahlus sunna wal jama'a da yawa masu hankali, ba wanda ya ce ma ma'aifiyarsa ita wuta ne, ba wanda ya kafirta ta, ba wanda ya ce mata yar wuta ne da sauransu. Wasu ma sun yi ta'aziyya da sauransu. Shi da kansa ya faɗa, sun kira waya sun yi ta'aziyya bayan shi ya kafirta su duka. Bayan ijma'i yake dunkula a dunkule ya kafirta yan izala, ya kafirta wahabiyawa, shi duk a dunkule kan kafirta su, ba ruwansa. Tunda ya ce Malam Jafar Allah ya ji kansa ya ce dan wuta ne shi, ce Malam Albani dan ƙwaya ne dan wuta ne, ya ce Malam Idris dan wuta ne. Mene kawai dan sun yi magana akan Shehu Tijjani ne, mujarradin wannan abun ne ya jawo. To amma kaga duka me mu dan ya faɗi wannan ba za mu zo mu ce shi ma'aifiyarsa kafara ba ce, ko shi yanzu dan ya kafir abubuwan da yayi dan ya mutu yanzu ba za mu ce dan wuta ba ne shi, saboda ba za mu shiga tsakanin bawa da Ubangiji ba. In Allah ya ga dama zai iya yafe mishi. Kuma mu ba ma mai hassadan wani ya shiga aljanna, saboda aljannan tana da faɗi, amma shi yake ganin aljanna a tsuke take, sai dole wanda yake so zai sa aljanna, wanda bai so zai sa shi a wuta. To shi su suke da wannan abu. Mu Ahlus sunna ba mu da wannan, Ahlus sunna ba su da wannan abu a takaici. To wannan na daga cikin abun da ke gwada ma ya halatta a ce duk mai bid'a kaza da kaza ba musulmi ba ne shi. Shine kawai wannan a dunkule, amma ba kira sunan kowa ba.
Ba wanda aka kira sunan shi. To wannan kaga na daga cikin me aqidatu Ahlus sunna wal jama'a shine. Amma kaga duk da haka bai tsallake ba, a hakan ba a tsallake ba, sai da ya fito ya la'anci wasu, ya zagi wasu. Yace inda duk wahabiya za su ce ma'aifiyarsa ta yi mutuwan daidai su mata addu'a, ya ce shi bai yana jin shakkan mutuwarta, yana ganin kamar yana zargi ita ba musulma bace. Kaga har mahaifiyarsa ya riba wannan. Yace amma tunda wasu su ne suka yadda masu zafiya wanda suke cewa iyayen manzo Allah suna wuta, shine ne su ba su ce masa kaza ba. Kaga wannan maganar banza ce, wannan maganar banza ne. Abun nan da ra'ayinka mujarradi ba za ka zo ka tsallakar da wani abun da ba shi ne ba. Allah ya rufa mana asiri. Malai ce mashru'iyyatu du'a alal kafir, ya halatta ayi du'a al kafiri, wa zalika li anna du'a alayhi qarban wa hasbun yahtasibu al mu'min inda Allah azza wa jalla. Yana neman me? Neman kusanci ne zuwa ga Allah. Allah ya mi yanzu muna addu'a muna cewa Allah ya karya Trump. Muna addu'a muna cewa Allah ya karya shi da ra'ayinsa da wanda suke goya masa baya cewa zai yaƙi Najeriya. Muna addu'a kullum akai Allah ya karya kafirci da kafirai, kullum muna wannan addu'a. Duk wanda yake ji yana da ƙarfin da zai iya karya musulunci, Allah ya mana maganinsa. Ba mu da addu'a, ba mu da abin da ya fi wannan sama da addu'a. Amma in an zo musulunci shi bai yarda da neman fitina ba, amma fa ba za a taɓa mu kuma mu yi shiru ba, ba zai yi ba. To wannan shi ne abin da musulunci bai yarda da kaskanci ba. Shi musulunci bai yarda da kaskanci ba, amma baya neman tsokana. Musulunci ba a neman tsokana, ba a neman fitina, amma bai yarda da kaskanci ba. Wannan shine abin da musulunci yake akwai kawai shine. Kuma duk wani wanda yake ganin zai nemi fitinan ya je, Allah yana nan, Allah yana nan, yana ganin su. Kuma Allah ya ga dama zai ɗaɗɗe da su lokaci ɗaya ne. Duk ƙarfin mulkinsa da sauransu, akwai wanda suka yi sama da shi. An yi lokacin da ake ɗiban bayi, ake ɗiban mutanen mayi, a ɗebe su a tafi da su. Kana ji kana gani, ɗanka ne matashi yana da ƙarfi, sai bature ya ce shi yake so, ya ɗauke shi ya tafi da shi, sa shi a jirgin ruwa a tafi da shi. In yayi rashin lafiya ana ga zai mutu ko wani abu, a jefa shi a ruwa ko ma kifi, shikenan. A je a rufe mutane a cikin rami kamun a shiga da su jirgin ruwa, a walakanta mutane. Kullum ana maganar yanci, yanci ƙaryan banza ce. Kuma yadda ake yaƙan addinin kiristancin a American ai ya fi Najeriya. Yaƙan da ake a American ɗin ya fi Najeriya. Munanan abubuwan da ake musu ai ya fi na Najeriya. Amma kaga me, duk ba su ga wani abu ba saboda suna da interest nasu na neman wani abun fitina wa al'umma, shine kawai. Ba mu da abin da ya fi addu'a. Wallahi duk wannan abin muka yi addu'a Allah zai kawar mana da su. Sharrin mai sharri bai fi ƙarfin Allah ba, ƙarfin mai ƙarfi bai fi ƙarfin Allah ba. A hannun Allah yake, Allah zai iya karya shi. Za a iya wayan gari bai da rai ma. Duka wannan mai a hannun Ubangiji yake. Allah ya mana maganin su. To kaga yana daga cikin abin da za a yi addu'a saboda mai Allah ya karya su dan abin da yake ciki. Qala ba'du la yajuzu taksisul kafir bil la'ani wad du'a. Wasu suka ce bai halatta ka ware wani mutum ɗaya ka dinga la'antansa ba, ko da kafiri ne. Saboda manzo Allah ce inni lam ubas la'ana wa innama bi ustu rahama. Saboda manzo Allah burka su tabbata gare shi lokacin da aka yi abubuwan da aka yi, manzo Allah yana addu'a yana ce mi Allah ka la'anci wani da wani, Allah ka la'anci wani da wani, a sallah yana ta faɗin sunan su. Sai Allah ya ce masa laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Al'amarin ba a hannunka yake ba. In Allah ya ga dama musu azaba, in Allah ya ga dama musu rahama, saboda su azzalimi sun zalunci kansu. Allah ya hana shi. To me babu aula yanzu ba za ka zo ka ware wani ka dinga la'antansa. Musulunci bai yarda da wannan. Ko kafiri ne ba za ka ce wani la'ananne ne ba, ba za ka zo ka ware shi ko ka dinga la'antansa ba. Ka ce Allah ya la'anci kafirci da kafirai, shikenan, baka kira sunan kowa ba. Saboda baka da yaƙinin cewa in Allah ya ga dama gobe zai musulunta ko an jima sai ya gane musulunci ya shiga musulunci. Kowa na ganin duk da suna yakan musuluncin, ana faɗa da musuluncin, amma kowa na ganin da ake ta karɓar musulunci, ana ta karɓar musulunci. Yanzu in ka ga abubuwan da ke tafiya misali a yankin Taraba ɗin nan, Adam Ashaka da shi da Babin Cine ɗin Allah ya saka musu da alheri. In ka ga inda suke shiga ƙauye, za ga tsoho ya kai shekara 80 70 sai ga sun ya musulunta. Ko jiya na ga mutane sama da shida sun musulunta a hannunsu. Kuma duk wanda suke da awon kiristancin nan a Najeriya, Hausawa da suka kafirta suke wannan da'awan, sun ki yadda su yi muƙabala da su. Sun yi su yadda su yi muƙabala da su, sun ki yadda. Saboda sun san sun fi su sanin Bible din sama da su. Sun ki yadda.
Shi wannan Yusuf da kuke ganin asalinsa ɗan Kala Kato ne, ya koma kafirci. To dama daga ina yake? Dama ai duka ɗaya ne, da Kala Kato da kafircin duk ɗaya ne, da kiristancin duk ɗaya ne. Ya koma kiristanci. Dama za a ce musulunci ya taɓa yi ne? Bai taɓa yin musulunci ba. Dan ya ɗan yi karatun Ƙur'ani yana kwaɓawa, bai iya Ƙur'anin ba ma yana kwakwabawa, yana tarka, yana kwakwabawa. Wannan ba shi ne ba, a'a. Duk wannan abin da yake yi da sauransu. Kuma abu ne da aka kalubalance shi ce masa tun daga farkon duka Bible da ake da su babu inda aka ce mai Annabi Isa Allah ne. Ba inda aka faɗi wannan magana. Cewa Annabi Isa Allah ne a cikin Bible babu, sai dai a ce dan Allah ne. Amma shi ya zo ya ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, ya ce ai Allah ne, ai Annabi Isa ake nufi. Kaga wannan wani irin kafirci ne haka. Kaga ba kafircin da yafi wannan. Kuma sai ya ƙaryan ai Allah ya ce a Qur'ani ma Annabi Isa kaza da kaza ne. Sun ce masa to kaga me? Ko jiya ina jin sa yana tattauna da wani, wani ya masa tambayan da ya kasa ansa. Sai dai zaki da cin mutunci kawai shikenan. Allah ya ce mal masihu ibn maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am. Annabi Isa da me ba komi ba ne shi. Dan gidan annabi, dan gidan Nana Maryam ne. Shi da mahaifiyarsa siddiqa ce. Dukan suna cin abinci. To ka taba ga Allah na cin abinci? Allah ne za a bi shi, za a kashe shi ya sha da kyar? Allah ne zai je har ana tafiya har ya iya bacci wani lokaci, ya ci ya sha ya yi bacci. Allah ne zai haka? Allah ne za a nemi kashe shi har a ɗauke shi? Wanda yana da tasarrufin kun fa yakuna hannunsa zai yi. To kaga wannan duka wauta ne. Shin to yanzu an ce babu Allah, an samu wani lokacin da Allah babu shi a nan duniya, to da ya al'umma suke rayuwa? Ya da a yi a ce yanzu misali ko masallacin nan kawai a ce yanzu babu shugaba, ya masallacin zai zanna? Kaga me a watse yake. To a ce garin Bauchi babu Allah yau, to shin akwai wanda za mu kira ya ba mu? Akwai wanda za mu roƙa ya ba mu lafiya da ci da sha? Kaga babu. Shi yasa Ibn Qayyim ya radda ya ce wa in saqita al-ilahu bi sun'i qaumin amatuhu fa in matu fa ma hadha al-ilahu. In an ce ga wani gari Allah babu shi ya mutu, wani Allah babu Allah a wannan garin, shin su suka kashe Allah ko kuma mutuwa yayi? To wannan wani irin Allah ne? Ya za a yi a samu wanda zai kira shi, su kira shi a ansa, ko kuma me ya su samu wanda zai biya musu buƙata da sauransu. Duka wannan me ke gwada ma? Kwakwalwarka kawai ta ishi ta gane cewa tasarrufi na yau da gobe a hannun Ubangiji yake. Amma su babu wannan. Qala al ulama innama huwa man ad-du'a wal la'ni lil kuffar al mu'ayyan. Malamai suka ce kiran kafiri a fili a faɗi sunan shi ne da la'antansa shine aka hana. Lihtimali an yatuba, ta yiwa zai iya tuba, fa yatuba Allahu alaihi, sai Allah ya karɓi tubansa. Wa hatamala an yuslima, zai iya yiwa kuma ya musulunta, wa yuqabbilu Allahu minhu islamahu, kuma Allah ya karɓi musulunci. Fa qalu la yad'u ala al-kafiru muayyan, bara mai addu'a ma kafiri a faɗi sunan shi ƙararrawa a ce dan wuta ne, ko a ce wani la'ananne ne ba, a'a. Wa innama yad'u al-kuffar umuman, da ce Allah ya tsine makafirci da kafirai a dunkule, za a faɗi wannan. Wa qala ba'du ahli al-ilm usman yajuzu ad-du'a wal la'n lil kafir muayyan, suka ce ya halatta, li'anna an-nabi sallallahu alaihi wasallam la'ana al-munasibata wal muntasiba, an-nasima wal muntasima wal washima wal mustawshima wal wasila wal mutawassila. Manzo Allah suka ce ya halatta, suka ce manzo Allah ya la'anci mai ƙara gashi, ya la'anci wadda take yin wushirya, ya la'anci wadda take yin wushirya, wanda za ga ba su da wushirya zai a yanka musu da inji. To manzo Allah ya la'anci wa'annan da masu yin ƙarin gashi, amma gashin da in suka ƙara wadda ba za a gane cewan gashin su ba ne ko ba gashin su ba ne. Amma dan sun ƙara wani gashi wadda ana gani dama an san wannan gashin ba nasu ba ne, to ba zai zama coge ba, wannan ba matsala bace. Ko kuma masu canja halitta, ko masu ne aske gashin gira, duk wannan matsala ya la'ance su. To wannan kaga daga cikin abin da ne Bai kamata a ce ana yi ba. Musulmi bai kamata yi wannan abu. Sai suka ce to ai manzo Allah ya la'anci wannan. To ai ko da wannan din ma manzo Allah bai faɗi sunan su karara ba, kuma musulmai ne su. Fa min babi aula an yal'ana al-kafir was sahih awwala annahu la yajuzu taksis al-kafir bid-du'a. Malai ya ce to kaga da za a iya la'antan su. Manzo malai ya ce abin da yafi shine me, ba za a ware wani kafiri da addu'a na la'anta da tsinuwa saboda me? Ai manzo Allah a nan din ma bai faɗi suna ba, kawai ya faɗa a dunkule ne, duk wanda suke yi ne kawai. Lihtimali an yuslima ala zahiril qur'ani, saboda zai iya musulunta yau da gobe, zai iya me, zai iya yi waya musulunta, shine abin da ake dubawa. Wa amma la'anu wa sahih al-awwal annahu la yajuzu ma la ala zahiril qur'an ma la'anuhu alayhi salatu wal washima wal mustawshima fa innahu la tu'aridu bayna al-arid wa al-am wa kas. Kaga amma manzo Allah ce wannan la'anta ba zai shafi ba. Manzo Allah wani ruwa ce quburahum, ay al-mas'alatu thaniya fi dalil ala isbati azab al-qabr, na tabbatar da dalili akwai azaban kabari. Ai ana azaban kabari, amma su kaga yan qur'aniyun sun karyata. Allah kuma ya ce wa min wara'ihim barzakum ila yawmi ba'su. Kowa yana me, yana barzaku. Amma su suna ganin mutum ya mutu kawai shikenan ya lalace. Suka ce har yake buga misali wai ai ga Fir'auna ga gawansa can, wai aje a gwada masa inda ake masa azaba, ya ake azaba Fir'auna da sauransu. To amma Qur'ani ya ce innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiquna thumma takunu alaihim hasaratan thumma yughlabu. Allah ya kuma ya ba da labari a nan cikin suratul Anfal din cewa me, Allah yana magana game da abin da ya shafi ranar inda zai karɓi ran kafirai, yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu azabal hariq. To shin in kafiri zai mutu ana ganin da yake duddukan jikinsa da sauransu, ana gani a fili, to kuma sai a ce Qur'ani ai ya faɗa. To shin ya zaka fassara wannan magana? Ko ɗazu na ta dariyan wani, na ce abin mamaki, shi ya ce Qur'ani zalla ne, aka ce masa to Allah ya ce wa laqad nasarakum Allahu bi Badri wa antum adilla. Shin wannan me ne yake tabbatarwa? Yaƙi ne? Yace eh yaƙi ne. Ce musu a'a, ai inda yaƙi kace yaƙi ne, to ka ba mu shi a Qur'anance. Allah ya ce yaƙi ne, a Qur'ani muke so ka ce mana yaƙi ne. Yace a'a ai gashi. Yace a'a ai in dai bayanin ka zaka kawo da sauransu, mu ba mu buƙatan bayanin ka, Qur'ani muke so ka karanta mana. A Badar ɗin nan fili ne ko wani waje ne ko wani abu ne, amma in ka ce yaƙi ne to muna buƙatar ka ba mu shi a Qur'ani. Wallahi ya dinga kame kame, ya ce ai Badar ɗin ana nufin cewa me, wata ne. Muka ce eh to mun yadda wata ne, amma ka ba mu shi a Qur'anance, a maganan ka ne ko a Qur'anance? A nan ɗin ma ya gagara faɗa. To ka gane shi wanda ya ce Qur'ani zalla zai yi, to babu wawa kamar sa, saboda hanyoyin da za ka kama shi da yawa bai san abin ba, bai iya Qur'anin ba. Shi Qur'ani ba a masa jumudi da sauransu. To wannan magana yana daga cikin abin da me suka faɗa. Kaga me Allah ya tabbatar da azaban kabari, manzo Allah yana tabbatar da cewa akwai. Wa hadha huwa madhhabu Ahlus sunnati wal jamaa, wannan shine mazhaban Ahlus sunna wal jamaa, annal qubura imma rawdatun min riyadil janna wa imma hafratun min hafratin nar. Kabari ko ya zama daga cikin aljanna ne kake amfana ni'ima a cikin ta, ko kuma daga wutar jahannama. Lidhalika da annabi sallallahu alaihi wasallam an yaj'al Allahu qubur al-kuffari malu'atun alaihi nar. Saboda haka manzo Allah ya addu'a mai Allah ya sa a cika kuburrukan su da wuta. Wa fi isbatin li naw'i min al-anwa'i al-azab, kuma yana daga cikin me akwai azaba tabbas ana yi, huwa mal'il qubur, ana cika kabari, wa iyadu billah, Allah ya tsare mu. Naran ala sahibi, nas'alu Allah salamatu wal afiya. Wa amara al-barzak ka azabil qabri wa na'imaha, kuma tabbas al'amari na barzaku akwai shi, akwai azaba, akwai ni'ima. Wanda yake cikin ni'ima za a dinga buɗe masa aljanna kullun, yana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Wanda yake cikin azaba kuma haka ya dinga shaƙa daga wutar jahannam. Wani zai iya mutuwa duk daɗe wannan da aka yi, sai a wayi gari an tashi kiyama sai ga kaman jiya ya mutu, yau aka tashe shi, saboda ni'imar da yake ciki. Yana Allah ka tashi kiyama, Allah ka tashi kiyama, saboda ni'imar da yake hange zai je faɗa cikin ta. Wanda yake kafiri kuma yana cewa Allah kar a tashi kiyama, kar a tashi kiyama, saboda yana hangen azabar da zai je faɗa tafi wannan da yake ciki. Allah ka tsaye mu da azaba. Wallahi in ka tuna azaban kabari, ka tuna cewa ma za ka shiga kabari kaɗai ya ishe ka, ka tuna duniyar nan ba komai ba ne. Duk dabaranka da wayanka, wallahi wata ran dole in ka je kana ai kana zuwa kana sallar mutane, Za a yi sallan wani, za a yi sallan wani, za a yi sallan wani. To wallahi wata kai za a yi sallar ka. Ka tuna ran da za a zo a yi sallar ka, da waye da waye za su yi sallar ka, na gari ne ko na banza? A ina za ka mutu baka sani, ya za ka kare da rayuwa baka santa ba. Shi yasa ba a gwada Ubangiji. Karka ce yau ɗaya ne, bari ka ɗan saba masa yau ɗaya. A'a, ta yi wannan saba masa lokaci ɗayan kuma sai ya zama shine ƙarshen rayuwa. Sanadiyan wannan azab kana ciki sai ya faɗa ka jefa azaba. Shi Ubangiji ba a gwada shi. Shedan kuma duk abin da ka daɗe kana yi, damuwansa kawai me? Ka ƙare akan mummunan abu, shi ya ci riba. In ka mutu akan hanyar da ba musulunci ba, shi ya ci riba. Duk aikin da kai shi baya duba wannan, damuwansa ka mutu ba me, ba akan musulunci ba, ba imani, to shi ribarsa kenan. Shi yasa azaban kabari akwai shi, allati la yasma'u almu'min illa an yu'mina bihi. Mu'mini ba zai baya jin wannan abu, amma dai asali kawai me? Kai imani da shi. Abubuwa da yawa ba mu gan shi ba, ba mu ji ba, kuma mun yi imani da shi. Ubangiji ba mu taba ganin sa ba, amma mun yi imani da shi. Manzo Allah ba mu taba ganin sa ba, amma mun yi imani da shi. To aljanna ba mu ganta ba, mun yi imani da ita. To da yawa wannan zaka yi imani ne a dunkule, ba ruwanka da cewa a'a, bari ka yi kaza, bari ka yi kaza, bari ka yi kaza. A'a, kawai ka zanna akan imanin da yake ciki kawai a dunkule, shine abin da yake ciki. Ba a yin abin da yake cewa a'a, kai imanin ka banda kaza, banda kaza, banda kaza. Allati warada biha an-nusus shari'a fil kitabi was sunna, wanda shari'a ta zo low battery, wanda yana gwadawa cewa me shari'a ta zo da shi. Walidhalika yatawaqqafu min an bayan al-haqiqati zalika wa kayfa yu'adhibu al-kafir wa huwa maqburun bi jawari al-muslimin. Kaga me ya za a yi masa azaba ko da na kabarta kusa da musulmi? Babu azaba za a mishi. Allah ya ga dama zai masa rahama, in Allah ya ga dama zai masa azaba. Wannan abu ne a dunkule. Kaifa yan'amu al-muslimu wa huwa fi al-maqburati kafir? Kuma ya za a yi rahama wanda yake makabartan musulmi? Musulmi ne shi amma yana makabartan kafirai, Allah zai masa azaba, zai masa rahama. Wani ma ya mutu dabbobi ne suka cinye shi, wani ma a ruwa ya mutu kuma Allah zai masa rahama. Wani ma konewa yayi, Allah zai masa rahama, Allah zai masa azaba. Kafiri ne ya ƙone, Allah zai masa azaba saboda bai da musulunci. Musulmi ne ya ƙone, Allah zai masa rahama. Duk wannan na gwada mana cewa me tabbas abu ne da yake da alaka da manzo Allah ya ba da labari akai. Sun masala hadha al-muqaddamatu hatta yab'asu Allah, zai zanna a cikin wannan har lokacin da Allah mai Allah ce innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fa subhanalladhi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Kaga Allah ya mai zai ce kaza kawai ya faru, shine a hannunsa yake komai. Mala Allahu quburahum wa buyutahum nara kama shagaluna an salatil wusta salatil asri. Manzo Allah ce Allah ya cika kabarurukan su da gidajensu da wuta kamar da suka shagaltar da musallata. Qala ba'du bi qawli kama shagaluna ay bi isbat at-ta'dil lid-du'a, wa ala hadha qalu man dhanna jaza man zalama jaza lahu an yud'a ala man zalama. Wanda ya zalunce ka ya halatta kai addu'a akan zaluncin da ya halatta. Ya halatta wani ya cuce ka ka masa addu'a, Allah ya saka ma. Eh, wannan baka da matsala. Wa hal yajuzu lahu an yad'u alaihi bi qadari ma zalamahu aw yazid? Shin ya halatta to ka ƙara sama da inda ya zalunce ka, ko kuma ka ƙara, ko kuma ka zai adadi? Law anna insanan adahu ghayruhu, wani ya cutar da shi, fada'a ala zalika al-ghayr, sai kira ya masa addu'a, fa hal yad'u bi qadari mazlamatihi aw yazidu? Zai tsaya akan iya zalunta sa dai addu'ar da zai masa, ko kuma zai iya ƙarawa addu'a mu fi tsaya mai abin da yake ciki. Jaza lahu an yad'a bi qadari mazlamati, ya halatta ya tsaya iya abin da yake, wala yazidu, bare ƙara ba. Lianna bisa qala yati fi akhir zaman aqwamun ya'taduna fi tuhuri wad du'a. Saboda manzo Allah ya ce wasu mutane za su zo a ƙarshen zamani, za su dinga wuce gona da iri wajen tsarki da wajen addu'a. Tsarki zai yi, amma in zai alola sai ya wuce gona da iri, ya wuce ya ta yin kakale-kakale a cikin alola, ko kuma addu'an ne mai ya wuce gona da iri wajen addu'a. Wani yana addu'a yana cewa Allah ka bani aljanna ta waje kaza da kaza da abu kaza ta waje kaza. Manzo Allah ya ce masa ai ka ba ka roki aljanna kawai a dunkule. Ya gaya masa wannan shine abin da yake akwai.
Fa hadha yadullu ala adami al-jawaz al-i'tidal fi du'a, har ta addu'a kar ka wuce gona da iri. Wa misal dhalika law akadha ma minhu malan yasiran fada'a alayhi an yasbira bishimali aw yasbiha al-am aw nahwu dhalika mimma huwa a'zamu min manzilatihi. Wa qala ba'du la yajuzu wa ihtajja bima ja'a an salaf. Suka ce to yanzu wani ya cuce ka kuɗi ne, kuɗin bayawa, sai ka masa addu'an da ya wuce gona da iri. Wasu suka ce ya halatta, wasu suka ce a'a ya halatta, eh, saboda kissan Sa'ad bin Abi Waqqas da ya tabbata da muka karanta a baya, wani yayi ƙarya ma Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad ya ce to ka mun addu'a uku, ni ma zan ma addu'a uku. Ka mun, ya ce ya Allah in ya tashi dan jin, dan a gani ne, dan gwada a gani ne, dan riya, dan mugunta da sauransu ba, shi yana ganin daidai ne ba, sai ce ya Allah ka tsawaita shekarunsa, Allah ka tsawaita mishi talauci, kuma Allah ka jarabe shi da fitina. Duka wannan abun kuma sai dai faru da shi. Suka ce to wannan ya halatta, suke ganin hujjansu da ke ciki. Annahu ishtaka limra'atin ala annahu zalama fi ardin واكتسب منها من الأرض, فقال اللهم إن كنت تعلم أنها كاذبة فألم فأما بصرها وإياذ بالله، واستقط في بئرها ميتة. وقالوا فهذا يدل على أن السلف رحمة الله والصحابة كانوا يرون أن هذا لا بأس به. Sannan akwai wata wadda take mata ta yi ƙaryan Sa'ad ɗin, shi ma ya ci mata fili a gidanta a garin Madina, ya ci mata fili. Ta ce ya ci mata fili. Ya ce ni ɗin da kice na miki fili, to ya Allah in ta faɗi ƙarya ne, Allah ka sa ta makanci, Allah kuma ka sa gidanta ya zama shine kabarinta. Kuma shi mujibin da'awa ne, kuma ta makancan, tana da wani rijiya a gidanta, tana ɗan kai kawo, ta je tana dawowa a gidan, tana ɗan zazzagaya, ta faɗa rijiya, ta mutu a ciki. Aka yi yin duniya a cire ta aka gagara, sai dai aka rufe rijiyar kawai, sai dai kawai aka mai da rijiyar shine kabarinta, aka rufe ta a ciki. Kaga duk wannan addu'a ya kama ta. Shi yasa ka tsoraci wanda zai zaka cuce shi ya ce Allah ya isa, ya ma addu'a. Saboda tsakanin Allah ya ce wallahi zan taimake ta ko ba yanzu ba, walau ba da hili, ko da wani lokaci. Babu mafi girman abin da mai zaka tsaya kai ka ga mai ka yi addu'a, ka mai da al'amuranka zuwa ga Allah. Wannan na daga cikin abin da ke gwada mana al'umma su kula da abin da yake ciki. Yin addu'a yana daga cikin abin da yake ciki. So Allah yake cewa mai hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ai wasu ke cewa sallan asuba ne, wasu ke ce malikiya suka ce asuba ne, wasu ke ce sallar la'asar ita ce abin da ya tabbata a cikin abin da yake hadisai. Wa qalqal bayyana annahu asqal salatin al munafiqin, suka ce saboda me? Amma Allah ce sallar da tafi nauyi shine salatul fajr, salatul isha wa salatul fajr. Fa qalu inna salatul fajr siqatun min al munafiqin wa lidhalika la yahfazuha alaiha illa al mu'min. Suka ce saboda haka ba wanda zai iya kiyaye ta ba mu'mini ba. Saboda haka malikiya suka ce ita ce salatul wusta. Wasu suka ce sallan azhar ce, wasu suka ce a sallan asuba la'asar ne. Amma abin da yafi shine sallar la'asar, shine abin da yake ciki da malamai suka faɗa da sauransu. Ina ganin lokaci yayi ba. Fa sallaha bainal maghrib wal isha, manzo Allah ya sallan tsakanin magriba da isha ne sallah, saboda me? Shagaltuwa da suka yi da ita, saboda abubuwan da yake ciki da sauran abin da ake lissafi na yaƙin da ake ciki da sauransu. Abin da muka faɗa dai Allah mana tare ya lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali wannan ƙasa ta mu. Abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka mana sauƙi a kansa. Ya Allah muna roƙon ka wanda suke neman mu da sharri na gida da waje, Allah ka fi mu sani, Allah ka mana maganin su. Allah ka ba mu zaman lafiya wannan ƙasa ta mu. Ya Allah duk wanda suke neman wannan ƙasa ta wargaje ta faɗa cikin fitina, Allah ka fi mu sani, Allah ka mana maganin su. Allah ka mana maganin su. Allah kar ka bar mu da waya mana dabaran mu, Allah ka mana maganin su. Allahumma anta Allah anta as-samad ahad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. فسبحانك اللهم ربنا بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.